أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a yau wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam na da shekara 1447. A wannan masallaci mai albarka na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da ke nan Sharaɗan Malam a kai Musunusi, inda muke gabatar da tarjamar karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma. A yau za mu tashi farkon Suratul Mujadala. Suratul Mujadala sura ce madaniya, kuma mai Allah ta'ala ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله، والله يسمع تحاوركما، إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم، إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم، وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا، وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Wannan sura, Suratul Mujadala, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita ga ma'aiki alaihi salatu wassalam a rayuwarsa ta Madina, wato sura ce madaniya.
Jerin surorin Alƙur'ani ita ce sura ta 58, adadin ayoyinta guda 22 ne. A jerin sauka kuma ita ce sura ta 105. Wannan sura ta ƙunshi hukunce-hukunce na fiƙihu da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qad sami Allahu", haƙiƙa Allah ya ji, ƙaular lati tujadiluka fi zawjiha, maganar wannan matar da take kaiwa da komowa wajenka dangane da sha'anin mijinta, wa tashtaki ila Allah, tana kawo kukanta zuwa ga Allah ta hanyar manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tattaunawa, yana jin yadda take gaya ma ya Rasulullahi, kai ma da irin amsa da kake bata. Inna Allah sami'un basir. Lallai tabbas haƙiƙa Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Allazina yuzahiruna minkum, waɗannan da suka yi zihari daga cikin ku mu'minai, min nisa'ihim, dangane da matansu, suka kwatanta matan da iyayensu, wanda kuma su matan ma hunna ummahatihim, ba su ne iyayensu ba, in ummahatuhum, iyayensu kaɗai su ne illalla'i waladinahum, su ne waɗanda suka haife su. Wa innahum, lalle su la yaquluna munkaran, suna faɗar magana a barki, min alƙawli, na daga zance, wa zura, da kuma ƙagen ƙago ƙarya. Wa inna Allaha la'afuwun ghafur, amma Allah mai afuwa ne mai gafara ne idan sun tuba. Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suka yi zihari da matansu, thumma ya'uduna lima qalu, sannan suka dawo dangane da abin da suka faɗa, suka janye maganarsu. To abin da yake a kansu na tuba shine fatahariru raqabatin, su yanta baiwa, min qabli an yatamassa, kafin su kwanta da wannan matar da suka yi zihari da ita. Zalikum tu'azuna bihi, wannan shine abin da ake muku wa'azi da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Faman lam yajid, wanda bai samu baiwar da zai yanta ba, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, to sai ya azumi na wata 2 a jere, min qabli an yatamassa, kafin ya kusanci wannan matar tasa da ya zihari da ita. Faman lam yastati, wanda ba zai iya yin azumin wata biyun a jere ba, fa it'amu 60 miskina, to sai ya ciyar da miskinai mutum 60. Zalika, irin waɗannan dokoki da hukunce-hukunce sun faru ne litu'minu billahi wa rasuli, dan ku imani da Allah da manzon Allah. Wa tilka hududullah, waɗannan abubuwan da aka zayyana su ake kira da iyakokin Allah. Walil kafirina azabun alim, lallai kafirai suna da azaba mai raɗaɗi idan suka mutu akan kafirci ba su tuba sun dawo musulunci ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi waɗannan ayoyi dangane da sha'anin wata baiwa Allah da ta zo ta kawo ƙara wajen ma'aiki alaihi salatu wassalam, wanda malaman tafsiri suna cewa ita ce matar Hatib ibn Abi Balta'a. Ita ce matar da shi mijinta ya ce da ita, ke kamar mahaifiyata ke. Yana nufin daga yau ya daina mu'amala aure da ita.
Kamar yadda ba zai je yi mu'amala aure da mahaifiyarsa ba, haka ita ma ba zai yi. Duk wanda ya yi wannan, to ga hukunce-hukuncen da suke hawa kansa kafin wannan matar ta dawo a matsayin matarsa. Shi ne malam ya ce, nazalat hazihil ayatil karimat, waɗannan ayoyi masu girma sun sauka fi rajulin min al-ansar, cikin wani mutum daga 'yan Madina, ishtakatu zawjatuhu, wanda matarsa ta kawo ƙararsa ila Allah, wajen Allah, wajadalatu ila rasulillah, ta yi magana dangane da shi zuwa ga manzon Allah, lamma haramaha ala nafsi, yayin da ya haramta wa kansa ita, ba da suhbatin tawila, bayan sun yi zamantakewa mai tsawo, wal aulad, sun tara 'ya'ya, sun tsufa, wa kana huwa rajulan shaykhan kabiran, shi mutum ne tsoho dattijo, wa shakata halaha wa halahu ila Allah, sai ta kawo ƙararsa da yanayinta zuwa ga Allah, wa ila rasulillah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa karrarat zalika, ta maimaita hakan, wa abdat fihi wa adat, ta fito da abun fili ta bayani, kuma ta je ta dawo. Faƙala ta'ala, Allah sai ya ce, kad sami Allah, haƙiƙa Allah ya ji ƙaular lati tujadiluka, maganar wannan matar da take zuwa ta dawo wajenka, fi zawjiha, cikin sha'anin mijinta, wa tashtaki ila Allah, tana kawo ƙara zuwa ga Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tattaunawa ku, ay taqatubi kuma fi ma bainakuma, irin maganar da kuke a tsakaninku kai da ita ya Rasulullah. Inna Allah sami'un, haƙiƙa Allah mai ji ne li jami'il aswat, ga dukkan muryoyi, fi jami'il awqat, a dukkan lokuta, ala tafannunil hajat, a bisa buƙatu daban-daban. An samu ruwayar hadisi ingantacce daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya cika mai jin bayansa. Ta ce a ɗaki na abin ya faru, wannan matar da ta zo, ina cikin ɗakin suna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ni ba ma na jin wani abin da suke faɗa. Na san dai magana suke, amma ban san me suke cewa. Amma sai gashi Allah ya ji me suke faɗa, yana sama saman bakwai, ya saukar da Qur'ani akan haka, saboda jin Allah ya sha bamban da jin bai. Allahu akbar. Basirun, kuma Allah mai gani ne, yubsiru dabiban namlati sauda, yana ganin takun tafiyar baƙar tururuwa, ala sakrati samma, akan bakin fan dutse, fil lailati zalma, a cikin duhun dare. Wannan kirari ne ake wa Allah subhanahu wataala, wanda ya rubuta wannan kirari za ka same shi a muƙaddimar littafin Askari. In kana tafiya fito, ka fara daga Kawaidi, Alari, Shimawi, Izziya, Risala ko Kurtubi, Lawali, Sani, sewa haka kai kan Askari ko kafin ka kai Muwaɗɗa. To a littafin Askari, muƙaddimarsa, farkon littafin, sai ya buɗe da irin wannan abin nan, cewar Allah subhanahu wata'ala yana ganin tafiyar baƙar tururuwa ko da take tafiya akan baƙin dutse a duhun dare, duk yana gani. Kuma ina tsammanin ma kamar hadisi, ina tsammanin hadisi ne zo da wannan bayani. Yawa babban mai wa'azin nan na Izala, a Sheikh Malam Muhammad Kabiru Gombe, Shi ma yana buɗe karatuttukansa da irin wannan kirari da yake wa Allah. Yubsiru dabiban namlata sauda ala sakrati samma fil lailati zalma. Wannan yana nuna ma kaifin ganin Ubangiji subhanahu wata'ala, ta yadda yake ganin komai da kowa. Ka duba fa ƙanƙanta irin ta tururuwa, ka duba ita baƙa ce, ka duba ƙafafuwanta, kuma Allah yana ganin takunta a duhun dare a kan baƙin dutse. To kaga la yakfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da yake boyewa Allah. Mala ya ce wa hadha ikbaru, wannan ba da labari ne an kamali sam'ihi wa basarihi, a bisa cikar jin Allah da cikar ganin Allah, wa ihatatihi ma bil umur, da yadda jinsa da ganinsa suka kewaye al'amura, ad-daqiqa wal jalila, ƙanana da manya. Wa fi dhumni zalika al-ishara, cikin haka akwai nuni da anna Allah ta'ala sayuzilu shakawaha, cewa Allah zai kawar da kokenta, wa yarfa'u balwaha, zai ɗauke matsalarta da damuwarta da jarrabawa da ta sauka gare ta. Wali hadha zakara hukuma, saboda haka Allah ya ambaci hukuncinta wa hukuma gairi ha, da hukuncin watanta ma, ala wajhil umum, ta fuskar gamewa. In aya ta sauka a kanta, to duk wata mata da irin wannan matsalar ta haɗa da ita, to ita ma hukuncin ya shafe ta. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Faqala, sai Allah ya ce, allazina yuzahiruna minkum, waɗanda suka zihari daga cikin ku musulmai mu'minai bayan Allah na gari, min nisa'ihim, dangane da matansu, ma hunna ummahatihim, waɗanda ba iyayensu ba ne, in ummahatuhum illa allati waladnahum, bari da iyayensu kaɗai su ne waɗanda suka haife su. Almuzahara min az-zawja, yadda ake zihari da mace, an ya kula rajulu li zawjati, shine mutum ya ce da matarsa, anti alayya ka zahari ummi, ke dangane da ni kamar bayan mahaifiyata ne, aw gaira min maharimi, ko ya ambace ta da watanta daga cikin waɗanda haramun ne ya aure su, aw anti alayya haramun, ko ya ce da ita ke kin haramta gare ni daga yau. Wa kana al-mu'tadu indahum fi hadha lafzu zahar, abin da ya zama al'ada a wajen Larabawa za su yi, suna amfani da lafazin baya ne. Wali hadha sammahu Allahu zihara, shi yasa Allah ya ambace shi da zihari. Faqala alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatuhum, ay kaifa yatakallamuna bi hadha al-kalam, da ta ya suke magana da irin wannan zance, allazi ya'lamuna annahu la haqiqata lahu, wanda sun san ba shi da tabbas. Wa yushabbihuna azwajahum bi ummahatihim, su dinga kwatanta matansu da iyayensu, allati waladnahum, wanda suka haife su. Walihada, saboda haka ne, azzama Allahu amrahu, Allah ya girmama lamarin, wa qabbahu, ya kushe lamarin. Wa qala, sai ya ce, wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, lalle suna faɗar abin ki na magana, suna kirkiro ƙarya, ai qaulan shani'a, magana ce mummuna, zuran, ƙagaggiyar ƙarya, ai kaziban, ƙarya ne. Wa inna Allah la'afuwun ghafur, kuma hakika Allah mai afuwa ne mai gafara ne, amma sadara minhu ba'd al-mukhalafat, ga duk wanda ya aikata wani ɓangare na sako, fatadaraka bi tauba an-nasuh, kuma ya riski wannan saban nasa da tuban da ba kuma. Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suke yin zihari da matansu, thumma ya'uduna lima qalu, sannan su dawo su lashe amansu. Ikhtalafa al-ulama'u fi ma'ana al-'aud, malamai sun yi saɓani cikin ma'anar komowar.
Wakila ma'ana wa al'azmu ala jima'i man zahara minha. Wasu malaman suka ce ma'anarsa shine mutum ya yi yunkurin yin kwanciya aure da matar da ya riga ya zihari da ita. Wa annahu bi mujarrad azmihi, da zarar yayi himma yayi ƙoƙarin kusantarta da kwanciya, tajibu alayhi kafaratul madhkura, to wajibi ne yi wannan kafarar da aka ambata. Wa yadullu ala hadha, kuma abin da yake nuni akan haka, anna Allah ta'ala zakara fil kafara, Allah ya ambata cikin kafara da zai yi anna takunu qabla al-masisi, zai yi kafara ne kafin ya kwanta da matar. Wa zalika inna ma yakunu bi mujarrad al-azm, hakan zai faru ne da zarar yayi niyyar kwanciya da ita. Wa qila ma'anahu, wasu malaman suka ce ma'anarsa haqiqatul waqi, wasu ya je ya kwanta da ita din. Wa yadullu ala anna Allah qala, hakan yana nuni akan Allah ya ce thumma yaquduna lima qalu, sannan suka dawo da gane da abin da suka faɗa, suka warware maganarsu. Wallazi qalu, abin da suka faɗa, inna ma huwa alwaqa, ai shine kwanciya aure din. Wa ala kullin min alqawlaini, mala ya ce kowanne ne daga maganganun guda biyu, fa idza wujida al'aud, in dai an samu dawowar, sara kafarata hada tahrim, to kafarar wannan haramcin da yayi ya zama shine mai tahriru raqabatin mu'mina, yanta baiwa mu'mina, kama qayyada fi ayatil qatl, kamar yanda kama quyyidat kenan, kamar yanda aka dabaibaye a ayar kisa aka ce sai mumina, to nan ma duk da ba a ce mumina ba, to lalle sai mumina din. To idan ya zama mumina ce babu laifi, zakarun aw unsa, bawa ne namiji mumini ko kuma baiwa ce mace mumina, bi sharti an takuna salimatan min al-uyubi ad-darra bil amali. Sharadi dai shine bawan ya zamo ya kuɓuta ko baiwar ta kuɓuta daga aibin da zai hana ta yin wani aiki. Idan bawan yana da wani illa ko baiwar tana da wata illa, to ba za a karɓe su a matsayin kafara. Min gaba an ya tamasa, kafin ya kwanta da matar sai ya yi kafara. An yalzamu zawj an ya turuka waƙa zaujati, lalle miji ya bar kwanciya da wannan matar tasa allati zahara min wacce ya zihari da ita, hatta yukaffira, har sai ya yi kafara bi raqabatin, da baiwa. Zalikum, wannan hukunci da aka faɗa a gare ku, tu'azuna bihi, ana muku wa'azi da shi, ay yubayyana lakum hukmuhu ma'a tarhibil makaruni bi, ana bayyana muku hukuncin sa tare da tsoratarwa da take haɗe da shi. Li'anna ma'anar wa'az, domin ma'anar wa'azi, zikirul hukumi ma'a targhibi wa tarhib, shine a faɗi hukunci tare da kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa. Wallazi yuridu an yuzahira, wanda yake nufin zai yi zahari, idza zakara, idan ya tuno, anna alayhi itqi raqaba, cewar wajibi ne sai ya yanta baiwa, kaffa nafsahu an, sai kame kansa ga barin yin zahari din. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Wa yujazi kullu amilin bi amali, kuma zai saka wa duk wani mai aiki da irin aikinsa. Wa man lam yajid, wanda bai samu baiwa ba, ai raqaba ya atikwa, bai samu baiwar da zai yanta ba, bi an lam yajid ha, bai same ta ba, aw lam yajid samana, ko kuma bai samu kuɗin da zai je ya siyo ba, fa alai siyamu shahrayn mutatabi'ain, to wajibi ne azumin wata biyu a jere, min qabli an yatamassa, kafin ya kwanciya aure da wannan matar tasa. Wa man lam yastati, wanda ba zai iya yin asiyama azumin ba, fa it'amu 60 miskinan, to ya ciyar da miskini 60. Imma an yut'imahum min quti baladihi ma yakfihim, ko dai ya ciyar da su daga abincin garinsu, irin abincin da zai ishe su, Kama huwa qawlu kathirin min al-mufassirin, kama yadda shine magana da yawa daga malaman tafsiri. Wayan ma kagan dan kudu ne sai da nama ko inda an dan arewa ne kuma dai ya ji magi shi. Kama a wayan ma an yi ma kullu miskinin mudda burin, ko kuma ya ciyar da kowane miskini mudu ɗaya na alkama, aw nisfu sa'in min gairi, ko kuma rabin kwano na wani alkama, mimma yajri fil fitra, na daga abin da yake gudana a al'ada, kama huwa qawlu ta'ifatin ukhra, kama yadda wannan maganar wasu tawagan malaman ne. Zalikal hukumu allazi bayyanahu lakum, wannan hukuncin da muka yi muku bayanin sa, wadanahu, muka fito da shi fili filla filla dalla dalla, lituminu billahi wa rasuli, dan ku imani da Allah da manzon Allah. Wa zalika, hakan zai faru bil tizami hadal hukum, ta yadda za ku lazimci wannan hukunci, wa gairihi min al ahkam, da wani sana daga hukunce hukunce, wal amala bihi, da aiki da shi. Bayan iltizama ahkam Allah, domin lazimtar hukunce hukuncen Allah, wal amali biha, da aiki da su, min al iman, yana daga cikin imani. Saboda aqidar Ahlus sunna wal jamaa, al'amalu dakhilun fil iman, al'amalu yadkhulu fi musamma al iman. Sabanin wasu batattun kungiyoyi suka ce babu alaka tsakanin imani da aiki. A akwai alaka mai ƙarfi, yazdadu imanan ma'a imani, al-imanu yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'asi, wa tilka hududullah. Ya sama da ya ce bal hiyal maqsuda, aikin ma shi ake nufi. Wa yazdadu bi al iman, imani yana karuwa da aiki, wa yakmulu, kuma yana cika, wa yanmu, yana ci gaba. Wa tilka hududullah, waɗannan su ne iyakokin Allah, allati tamna'u min al-wuqu'i fiha, wanda suke hanawa a afka ciki. Fa yajib, da haka ya zama wajibi, Allah ta'adda, kada a ƙetare su, wala ya kasuru anha, kada kuma a takaitu gabarinsu. Walil kafirina azabun alim, lalle kafirai suna da azaba mai raɗaɗi. Wa fi hadhihi al-ayat, a cikin waɗannan ayoyi akwai iddatu ahkam, hukunce hukunce masu yawa. Malam zai gaya mana wasu daga ciki, yace minha, daga ciki akwai lutuful lahi bi ibadihi, tausayawa Allah ga bayinsa, wa tinahu bihim, da yadda Allah yake kulawa da bayinsa, haizu zakara shakawa hadhihi almar'ati musaba, ta yadda ya ambaci koken wannan mata da aka jaraba, wa zalaha, kuma ya kawatar da damuwarta, wa rafa an albalwa, ya ɗauke mata masifa, bal rafa albalwa bi hukumi al'am, wadda ya ɗauke masifa ma da hukuncinsa gamamme, an kulli manubtiliya bi mithli hadhihi alqadiyya, ga duk wanda aka jaraba da irin wannan qadiyya. Wa minha, yana daga cikin hukunce-hukuncen ayoyin, annan zihara, haƙiƙa zihari, mukhtassun bi tahrimi zauja, ya keɓanci haramta mutum ya haramta wa kansa matarsa ne kawai. Li'anna Allah ta'ala qala, saboda Allah ya ce min nisa'ihim, daga matansu. Falau harama amatahu, da mutum zai haramta wa kansa baiwarsa ko, lam yakun ziharan, ba za a kira shi da zihari ba, bal huwa min jinsi tahrimin tayyibat, bari dai yana ɓangaren haramta wa kansa abu tsarkakakke halal, ka ta'ami wa sharabi, kamar abinci ne da abin sha. A kawai ka ce ka daina cin kaza, kuma wannan mun yi hukuncin a suratul tahrim ko, da Annabi sallallahu alaihi ya haramta wa kansa shan zuma. To irin wannan tajibu fi kafaratul yamini faqat, kafarar rantsuwa mutum zai yi kawai shikenan. Wa mina, yana daga cikin hukunce hukunce, Allah ya sihu ziharu, zihari baya inganta, min imra'atin, daga wata mace, qabla an yatazawwaja, kafin mutum ya aure ta, li'anna la tadkhulu fi nisa'i, saboda bata shiga cikin matansa ba, wakatar zihari, lokacin zihari. Kama la yasihu talaqa, Kamar yadda baya inganta mutum ya ce ya saki matarsa kafin ya aure ta. Sawa'un duk ɗaya ne, najaza zalika aw allaqahu, sakin zartacce yayi ko ratayayyen saki yayi, duk wannan bai ba. Kamar mutumin da zai ce da matarsa, "Eh, ni ba duk ranar da kika fita," ya ce da budurwarsa, "duk ranar da kika fita daga gidana ba izini na, to na sake ki." Ya je hira ya ce mata haka. To wannan shine ake cewa saki ratayayyen saki. To eh yawwa, to wannan sakin shirme ne ba, saboda ai bata riga ta zama matar tasa ba. Amma da a cikin gida ne suna zaune ta zama matarsa, sai ce duk ranar da kika fita ba izini na, to na sake ki. To tana fita din ta saku. An gani? An taɓa min wannan tambayar. Wani ya ce in matarsa ta fita daga gida ya sake ta, wai sai ta haura ta katanga. Wai to ya gidan an ce an ta fita, ita kuma haurawa ta ba fita ta ba. Kai jama'a, idan yana aiki, Allah ya kyauta. To wannan shine saki ratayayye ke. Wa mina anna ziyara Muharram, zihari haramun ne, li'anna Allah sammahu munkaran min alqawli wa zura, saboda Allah ya kira shi da mummunar magana da kiran ƙarya, da haka ya zama haram. Wa minha tanbihullah ala wajhil hukmi wa hikmati, fadakarwa Allah bisa fuskar hukunci da kuma hikimar da ta sa ya hukuncin. Li'anna Allah ta'ala kala, saboda Allah ya ce ma hunna ummahati, su din ba iyayensu ba ne. Kaga ya faɗi dalilin da yasa ya haramta hukunci. Wa mina, daga ciki, annahu yukrahu lirajuli an yunadi zawjatahu wa yad'uha bismi maharimi. An haramta wa namiji ya dinga kiran matarsa ko ya ambace ta da sunan wata wacce ta haramta gare shi, ka kauli kamar ya ce da matarsa ya ummi, ya ke mahaifiyata, ko ya hukuti, ko ya ke ‘yar uwata, wa nahu zalika, da makamancin haka. Li'anna zalika yushbihu Muharram, saboda hakan yayi kama da abin da aka haramta. Wa minha, yana daga ciki, annal kafarata, ita kafara, inna ma tajibu bil audi, tana wajaba ne da zarar mutum ya koma. Lamma qala al muzahir, yayin lima qala al muzahir, mai ziharin ya koma zuwa ga abin da ya faɗa. Idan ya koma ya janye maganarsa, to yanzu sai ya kafara. Alaktilafil qawlaini as-sabiqaini, a bisa sabanin maganganu biyu da suka gabata wanda mun ambace su. Labin mujarrad zihari, ba kawai da yayi ziharin sai kafara ta hau kansa. Idan da ya kwatanta matar tasa da babarsa, da yake nufin ba zai ƙara kusantarsa ba, ya tabbata hakan bai ƙara kusantar tata ba, har su mutu a haka, to babu kafara a kansa. Amma duk da ya yi yunƙurin ya dawo da ita kamar matarsa, to shi kenan sai ya yi mai kafara, shi ne abin da ake nufi. Wa minha, yana daga ciki, annahu yujzi'u fi kafarati raqabati as-sagira wal kabira wal zakari wal unsa. Ya isa idan zai yi kafara baiwar, to wai baiwar da zai yi kafara da ita, ko ta zama karama, ko ta zama babba, ko ta zama mace, ko ya zama namiji ne bawan, to duk yayi, ko da wanne yayi yayi. Li itlaqil aya fi zalika, saboda aya bata bambance. Wa minha, yana daga ciki, annahu yajibu ikhrajuha, ya wajaba ya fitar, idza kanat itqan, idan ya zama yanci ne, aw siyaman, ko azumi ne, qabla al-basisi, kafin ya kwanta da matar, kama kayyada wallah, kamar yadda Allah ya dabaibaye ce min qabli an yatamassa, bi khilafi kafarati al-it'am, sabanin in kafara ciyarwa ce, bayan na ya juzul masisa, ya halatta ya je ya kwanta da matarsa Wal wata'a, ya kusance ta, kusanta aure, fi asna'iha, a tsakiyar sanda yake ciyarwa. Kamar mai misali, yanzu kana da yaro, sai ka ware kuɗaɗe sai ka bashi wanda za su isa a ciyar da miskini 60, ka ce je kasuwa ya aunu hatsi da kuɗin cefane ya tara miskinai 60 ya ba su, ko ya kai gidajen mabukata a ƙirga duk gida ɗaya mutum da wanda ya ƙirga ya bayar. To ya je yana cikin wannan aikin, to kai kuma sai ka je ka kusanci matar taka, ka ga ba gama bai kira ka a waya ya ce ma ai an kammala ba, to kuma kai za ka iya ce da ka riga ka ne ka fitar. Shi ne abin da ake nufi, shi ne asna al-kafara. Wa minha, yana daga ciki, annahu la'alla al-hikma fi wujubil kafara qabla al-masis, wa ana sa ran hikimar da ta sa aka wajabta kafara kafin ya kusanci matar tasa, anna zalika ad'a li ikhrajiha, wannan zai fi takure shi akan ya fitar da kafara. Fa innahu idza ishtaqa ila al-jima', domin in ya kwadaitu zuwa ga kusantar matar, wa alima annahu la yumkinu min zalika illa ba'da al-kafara, kuma ya san cewa hakan ba zai yiwu ba sai bayan ya yi kafara, ba da ila ikhrajiha, sai ya gaggawa wajen fitar da kafara. Wa minha, yana daga cikin hukunce-hukuncen, annahu la budda min it'ami 60 miskina, ba makawa sai ya ciyar da miskinai 60. Walau jama'a ta'amu 60 miskinan, da zai tattara abincin miskini 60, wa dafa'ahu li wahidi, sai ya je ya ba wani miskini ɗaya wanda zai wata 2 yana ci, aw akthara min zalika, ko fiye da haka, duna 60, amma mutanen ba su kai 60 ba, lam yajuz zalika, hakan bai halatta ba, kafara ba te ba. Li'anna Allah qala, saboda Allah ta yi fa it'amu 60 miskina, sai a ciyar da miskini 60. Saboda haka da mutum zai ba miskini 59, sai na cikon na taran ya bashi na mutum biyu, to bai ba. Allah ta'ala ya dace da sai Allah ya ce:
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا، أحصاه الله ونسوه، والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟ ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم.
Na'am. Allah ta'ala ya ce innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, Hakika waɗannan da suke jayayya da Allah da manzan Allah, suke fito na fito da saƙo ga Allah da manzan Allah, kubitu, a wulaƙantar da su, kama kubita ladina min qablihim, kamar yadda aka wulaƙantar da waɗanda suka gabace su, suka saba Allah, suka saɓi manzan Allah, aka yi musu wa'azi suka ƙi ji. Allah ya ce kunu qiradatan kasiyina, ku zamo birai kaskantattu wulaƙantattu. To saɓan Allah kullum yana haifarwa da bawa kaskanci da wulaƙanci a duniya kafin a je lahira. Yanzu yanzu nan kana cikin tafiya sai ka ga wani mutum babba mai kima, mai daraja, mai kwarjini, mai haiba, ko ba haka ba ne, yana aikata wani abu na sako gundume mai baya shakka, sai ka ga gaba ɗaya inda ka san gobara auduga ya yiwu ya fada a idan ya kaskanta, ya wulaƙanta. To wannan wulaƙanci kenan ga na wanda sako yake haifarwa. Duk inda bawa ya kai da kima da daraja, idan mai sako ne, kai ko a cikin group ɗin masu saɓan, sai ka ga wanda ya fi kowa tsiya a cikin saɓan, to zai ga ya fi wulaƙanta. Ce ka ni dai ba zan iya bi rashin mutunci na, ba zan iya yin abin da wani ba, ka wani mutumin banza ne. Duk ba mutanen banzan ne, amma a cikinsu ma wanda ya fi kowa taurin kai ya fi zama matsiyaci. Wanda ya fi kowa iskanci za ga ya fi kowa wulaƙanta a cikinsu. To haka abin yake. Allah ka tsare mu da sabo. To balle kuma wanda ya kai kafirci, shirka da sauransu. To wannan kan ba wani wayewa kowa. Kaskanci ne kawai. Su wulaƙanta kamar yadda wanda suke kafin su suka wulaƙanta. Wa kad anzalna ayatin bayyinat, kuma hakika mun saukar da ayoyi bayyanannu a fili, walil kafirina azabun muhin. To wulakancin ba iya nan duniya ba, in an tashi kiyama ma kafirai suna da azaba ta wulakanci. Yau yaushe ne za su haɗu da wannan azabar ta wulakanci? Yau mai ba su Allahu jami'a, ranar da Allah zai tashe su gaba ɗaya, fa yunabbi'uhum bima amilu, sai ya ba su labarin abin da suka aikata. Asahu Allah, shi Allah ya ƙididdige komai, wa nasuhu, su ko sun manta, sun manta. Shi ko Allah baya mantuwa. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadhillu rabbi wa la yansa. Wa wudi alkitab, za a ajiye littafin ayyukan bayi. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, sai ga masu laifi suna guduwa, suna jin tsoron abin da ke cikin littafin, amma suna cewa ya wailatana mali hadal kitab, kai can wannan wani irin littafi ne, kai wannan littafi me ya same ka, ya aka yi? La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya ƙare ɗan ƙanƙanin abu ko babba. Yanzu hararan mutumin nan da ne ma sai ba gashi ya rubuta wani, ka duba ka gani. Ɗan takalmin mutum da taka masa ya wanke shi fes a ƙofar masallaci, yana fitowa ya ji ba daɗi, ka ga wani ka gan shi a rubuta. Sagira wala kabira illa asa wa wajadu ma amilu hadira, sai su tarar da abin da suka aikata a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zalunta komai. Shine na Allah ya ce ahsahu Allah, Allah ya kididdige, wa nasu, su ko sun manta. Allah ka samu cika da imani. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Gashi ko Allah mai ba da shaida ne akan dukkan komai. Alam tara, shin labari bai zo ma ba ne, anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Hakika Allah ya san duk abin da ke cikin sama da ƙasa. Ma yakunu min najwa salasatin, babu wasu mutum uku da za su tattauna, illa huwa rabi'uhum, face Allah ne na hudunsu. Wala khamsatin, ko mutum biyar, illa huwa sadisuhum, Face Allah ne na shidansu, wala adna min zalika, ko ƙasa da uku shine mutum biyu, wala aksara, ko fiye da mutum shida shine mutum bakwai zuwa sama, illa huwa ma'ahum, face sai Allah yana tare da su aina ma kanu, a duk inda suke. Amma wata irin ma'iya ce wannan? Yana tare da su da jinsa da ganinsa da ikonsa. Wannan ita ce ma'iya amma. Ba ana nufin da jikinsa da zatinsa yana tare da su kamar aƙida masu cewa ko Allah yana ko'ina. Wannan aƙida ta cewa Allah yana ko'ina ba aƙida ba ce mai kyau. Tunda Allah ya faɗa, za mu zo sura ta gaban, Allah zai gaya mana ya daidaita bisa ga saman al'arshinsa. To yadda za ka haɗa wannan ayoyin da waccan shine Allah yana ko'ina, yana tare da masu tattaunawa da masu kulle-kulle ko a ina suke, da jinsa da ganinsa da ikonsa da nufinsa yana tare da su. Amma zatinsa yana ina? Yana saman saman bakwai. To kai ma aka ce ma Allah yana ko'ina, kai a hankalinka me yasa an za ka yi addu'a kake haka? Me yasa kake haka? Kana ɗaga kai sama, kana ɗaga hannunka sama. Ai Allah yana ko'ina, sai kai haka kawai. Allah, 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 tunda yana ko'ina ko? To amma kai ma kanka a fitilar da Allah ya halitta ma, ka san cewa Allah a da zatinsa yana sama saman bakwai. Shi yasa ya kake haka. Ko ba haka ba ne? To kuma ga ayoyi, a amintum mun fis samai, Allah ya ce yana sama. Am amintum mun fis samai. Wani ya zo da baiwa zai ɗan ta, Annabi sallallahu alaihi ya ce ka tabbatar mun ya ce kawo ta mu gwada ta mu. Aka kawo baiwa, hadisin mutawatiri ya fi ƙarfin a ƙaryata. Annabi ya tambaye ta, ya ce ke waye ni? Ta ce anta rasulullah. Ya ce aina Allah, ina Allah? Ta ce fi sama, Allah yana sama. Annabi sallallahu alaihi ya ce a tika fa ina mu'min, ba fa ce fa ina muslima, mu'mina ce. Kai ta ce Allah yana sama, ƴanta ta mu'mina ce wannan. Ashe ka yadda Allah yana sama shi ne kake mumini, ka ce Allah yana ko ina ka zama fasi. Allah ya shirye mu. Allah ba yana ko ina ba ne. To dalilin wannan aya suke kafa hujja. Wai Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathati illa huwa rabi'uhum. To inda za ta sake nufi yanzu a nan duniya tattaunawa nawa ne? Mu ga ba nan muna tattaunawa, wasu ga su ta a waje suna tattaunawa, wasu ga ta wasu ga su ta ko ina tattaunawa ake. To shi Allah guda nawa ne? Ba ɗaya ba ne? Ɗaya ne. To kaga kenan ba haka ake nufi ba. Nan ma'iya ce amma da ake nufin Allah yana tare da masu tattaunawa da jinsa da ganinsa, kamar yadda muka wuce ayoyin baya, wallahu yasma'u tahawurakuma. To shine irin wannan, inna Allah sami'un basir, Allah yana ji yana gani. To irin wannan ma'iya ake nufi. Sannan kuma da irada da kudurarsa duk tana tare da ku, to su ake nufi. Aina ma kanu, a duk inda suke. Thumma yunabbi'uhum bima amilu, sannan ya ba su labari da abin da suka aikata yawmal qiyama, ranar tsayuwa. Inna la bi kulli shay'in alim, hakika Allah masani ne dangane da dukkan komai. Malam ya ce muhadatul lahi wa rasulihi, abin da ake nufi da muhadatul lahi wa rasuli da Allah ce innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu, mukhalafatuhuma shine saba musu, wa ma'siyatuhuma da yi musu sako, khususan fil umuril fazi'a, musamman ma al'amura masu rikici, ka muhadatul lahi wa rasuli, kaman ja'in ja da Allah da ma'aikin Allah, bil kufri, da kafirci, wa mu'adatu awliya Allah, awliya Allah, da kin masoya Allah. Wannan shi ma ja'in ja ne da Allah. Shi ne Allah ce man adali waliya, ko wanda ya ƙi wani masoyi na saboda ni, faqad azantu bil harb, to ina sanar da shi za mu yaƙi ni da shi.
Yaƙi da Allah ba ai ba zai kyau. Wa qawlu bani da ya ce kubitu, a wulaƙanta su, kama kubita alladhina min qablihim, kamar yadda aka wulakantar da waɗanda suka yi kafin su, ai uzillu, ai a kaskantar da su, wa uhinu, a wulakantar da su, kama ila biman qablahum, kamar yadda aka aikata ga wanda suke kafin su. Shi yasa a musulunci in kuka zo wucewa kai da arni, to ka sa ka takure shi, sai shi zai matsa ma, ba kai za ka matsa masa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza laqitum ahlal kitabi bi tariq me fattaruhum li adyaqiha, ko idan kuka haɗu da Kiristoci da Yahudawa akan hanya, to ku matse su su bi karamar ko ku bi babbar, saboda ku ne cikakkun bayin Allah masu yanci, domin ƙasar ta Allah ce, ba wanda ya fi cancanta ya walwala a kanta sai wanda ya bi Allah. To amma mun riƙe addinin mu da kyau ko? Amma addinin mu ma muna coge muna ojoro, to kullum sai mu ta ganin kaskanci da wulakanci, sai mu zama mu muke musu biyayya ba su suke mana biyayya. Amma a ƙa'idar shari'a al-islam ya'lu wala yu'la, musulunci shine a sama ba a hawa kansa, shi yake faɗa abi ba shi za a faɗa ya ba. Duk sanda ga an samu haka shi, to musulmin su suka yi rukun da bai dace su yi ruku ba, irin rukun da ya dace mu wa musulunci muke yi ba, shi yasa muka samu kanmu cikin matsala. Allah ya dawo da mu hanya. Kaga yanzu mu muke cikin kaskanci saboda mun saki sababi, mun saki sababi. Dole sai an yi riko da sababi. Kama ku'ila biman qablahu, kamar yadda aka aikata ga waɗanda suke kafin su, jaza'an wifaqa, sakamako ne da ya dace. Walaysa lahum hujjatun ala Allah, ba su da wata hujja akan Allah. Bayan Allah kad qamat hujjatul baliga ala al, domin Allah ya tsayar da hujjarsa isasshiya akan halitta. Wa kad anzala min al-ayatil bayyinat, kuma ya saukar da ayoyi bayyananu, wal barahin, da hujjoji, ma yubayyanu al-haqa'iq, abin da yake fito da abubuwa fili na gaskiya, wa yuwaddihu al-maqasid, kuma yake fayyace abin nufi. Faman ittaba'aha, duk wanda ya bi su, wa amila alaiha, yayi aiki a kansu, wa huwa min al-muhtadin al-faizin, yana cikin shiryayyu masu cin nasara. Walil kafirina, kafirai suna da azabun muhin, azaba ta wulakanci, ai yuhinuhum wa yudhilluhum, azaba za ta wulakantar da su ta kaskantar da su. Fa kama takabbaru an ayatillah, kamar yadda suka girman kai ga barin ayoyin Allah, ahanahumullahu wa adallahum, haka Allah zai wulaƙanta su ya kaskanta su. Yaqulu Allah ta'ala yawma yab'athuhumullah, ranar da Allah zai tashe su, aw yawma yab'athuhumullah, yab'athu Allahu al-khalqa jami'a, ranar da Allah zai tada halittu gaba ɗaya, fa yaqumuna min ajdasihim sari'a, sai su taso daga cikin kaburburansu da gaggawa, fa yujazihim bi a'malihim, sai Allah ya saka musu da ayyukansu. Fa yunabbi'uhum bima amilu, sai ba su labarin abin da suka aikata, min khairin wa sharri, na alheri da sharri. Li'annahu alima zalika, saboda ya san hakan, wa katabahu fil lawhil mahfuz, ya rubuce shi a lawhil mahfuz. Wa amara al mala'ikata al kiram al hafaza, kuma ya umarci mala'iku masu girma masu kiyayewa, bi kitabati, da rubuce shi. Hadha wal amiluna qad nasu ma amilu, wannan kenan. Amma fa ma'aikatan sun aikata, sun manta abin da suka aikata. Wallahu ahsa zalika, shi ko Allah ya kiyaye haka ya kididdige. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah mai ba da shaida ne akan dukkan komai, ala zawahiri was sara'iri, abin da yake fili da abin da ke ɓoye, wal khabaya wal khafaya, da koyayyu da nannaɗaɗɗu da kibabbu da dunkulallu, duka Allah ya san su. Wali hada akbara an si'ati ilmi, saboda haka ya ba da labari dangane da yalwar iliminsa, wa ihatati, da kiyayewarsa, bima fis samawati wal ard, da abin da ke cikin sammai da kasai, min daqiqin wa jalilin, na abu ƙarami da babba. Annahu ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Wal muradu bi hadhihi al ma'iyya, ma da ya ce abin da ake nufi da wannan ma'iyya din, tarayya din, ma'iyyatul ilmi, Tarayya ce ta sani, wal ihadati, da kiyayewa, da ji da gani da iko, bima tanajau bihi wa asaru, da abin da suka gana suka ɓoye, bima bainahu, a tsakankaninsu. Wali hada qala, saboda haka Allah ya ce inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkan komai. To alhamdulillah, abin da muka dace da faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Ai ba su ko da sauran lokaci to ba ku go. To alhamdulillah, abin da muka dace daidai Allah ya haɗa mu lada, abin da muka na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa a nan gaba, kuma ka yafe mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.
Ciko za